Idan kana fama da wannan lalura ko kuma akwai ɗan uwanka da yake fama da wannan lalura, to tabbas wannan bidiyo zai amfane ka. Idan kuwa a'a, ba ka ma da shi kuma ba ka da wani wanda yake da shi, to yana da muhimmanci ka yi sharing wannan bidiyo zuwa group group na WhatsApp, ka yi sharing link ɗin wannan bidiyo zuwa ga Facebook da sauransu, domin tabbas zai amfani wasu, ka ga kenan za ka samu ladan yin hakan. Allah ya sa mu dace. A'uzu billahi sami'ul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubana Abul Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi al akhyar. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa wannan tasha mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Tasha da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan musulunci, magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. A yau muna ɗauke da wasu bayani ne akan wa'innan tsirran guda uku ko kuma wa'innan abubuwa guda uku wa'inda suke da matuƙar tasiri wajen magance cututtuka. A wannan bidiyo za mu kawo muku bayanin maganin cutan farfaɗiya, wato epilepsy kenan a turance. Idan kana fama da wannan lalura ko wani naka, to wa'innan abubuwa guda uku da muke gani a hoton wannan bidiyo mu neme su, kuma mu haɗa su, mai wannan cutan ya yi ta amfani da su na tsawon aƙalla wata 2 ko wata 3, da izinin Allah zai ga sauyi, zai samu waraka da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da zai nema kuwa shi ne zai nemi aƙalla gwangwani 5 na garin habbatus sauda, ko kuma wato rabin mudu, rabin kwano kenan na habbatus sauda, ko kuma duk wani abun da yake ma'auni, don wasu in aka ce gwangwani su ce ba su sani ba, in an ce rabin mudu su ce a'a, ka auna wani adadi mai ɗan yawa na garin wato habbatus sauda. Sai ka nemi wato tafarnuwa, tafarnuwa shi ake kira garlic a turance, sai ka nemi garlic cokali 50, cokali 50 na garlic, sai ka haɗa da wannan garin tafarnuwa ɗin. Sai a nemi zuma kaman lita 1 kenan, kwalba babba ɗaya da rabi ko lita haka ɗaya na wato garin na wato zuma kenan, afuwan. Idan ka nemi zuma mai kyau ka haɗa da wannan garin habbatus sauda da garin tafarnuwa,
za a haɗa wannan haɗi wuri ɗaya a yamutsa shi sosai, sai a riƙa shan cokali 3 da safe, cokali 3 da rana, cokali 3 da yamma. Ma'ana sau uku za a sha a yini. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, idan mutum na da cutan farfaɗiya yana shan wannan haɗin, to tabbas zai samu waraka, zai samu lafiya, za a dace da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ana son aƙalla a yi tsawon wata 3 ko fiye da haka ana amfani da shi wannan haɗi na magani. Magani ne da ba yana da cutarwa ba, magani ne da yana daga cikin magunguna da ake ji da su, tsirrai da ake ji da su waɗanda suke da amfani ga lafiyan ɗan adam. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana like domin samun.